Assalamu alaikum. A wannan rana za mu yi bayani game da yanda za a yi unbanning ɗin WhatsApp. Kawai ka tashi ka duba ka ga WhatsApp sun ma banning. Ka ga message misali, "This account can no longer use WhatsApp due to spam." Ya za ka yi request a yi unbanning ɗin WhatsApp ɗin? Kuma wane dalilai ne suke iya haifarwa WhatsApp su yi ma banning? WhatsApp suna iya banning ɗin account ɗinka idan kana yawan tura saƙonni ga lambobi da yawa waɗanda ba su yi saving ɗin lambarka ba ko ba ka yi saving ɗin lambar su ba. Saboda system ɗinsu tana amfani da robot wanda da zarar ya ga wani pattern a WhatsApp ɗinka wanda bai yarda da shi ba, zai flagging account ɗinka. So a nan inda aka rubuta "Request a review", nan za ka yi clicking "Request a review". A nan zan ajiye wannan prompt ɗin da na yi amfani da shi ko wannan description ɗin a description na wannan bidiyon. So sai ka yi pasting. Zan ajiye wannan rubutun a description na wannan bidiyon. Sai ka misali, "Hi, good day, my name is", sai ka rubuta sunanka, for instance Umar Daneji, my number 8135187922, was born on 24th September. I have always followed your guide and terms of use. I see no reason why my account should be banned. I am opinion that the banning was a mistake. Please kindly investigate and unban me soon. Thanks. Sai ka danna submit. Za ka ga "Your request has been submitted. Review typically takes 24 hours. We will notify you in WhatsApp." Za mu jira nan da almost kusan awa 6. Za su gama review kuma za su yi unbanning account ɗin. Wani lokacin bayan sun gama review ɗin suna cewa "This account cannot use WhatsApp. We have completed our review and found this account activity was against WhatsApp terms of service." So wannan za ka yi masa abu guda biyu ne ko uku. Na ɗaya, za ka yi uninstall ɗin WhatsApp da duka data da take install ta WhatsApp ɗin. Sai ka ɗauko wani a Play Store ka sake installing ka gwada ɗorawa. Idan ya yi, you are good to go. Idan bai ba, so zan kawo za ka tura musu mail. Inda aka tura musu mail, za ka shiga wannan. Mu ga support. A nan za ka yi clicking "Contact us". Nan ka rubuta country code, lambar waya, nan ka rubuta email address, nan ka confirming email address. So in ka zo nan ka zaɓi Android. A nan ka rubuta wancan saƙon wanda na ajiye ma a description. In ka gama, sai ka danna next step. Amma let's try it. Misali, mu yi shi practically. Let's start Nigeria. Email address Android.
Danna next steps. In ka danna next step, sai kai clicking send question. Su suna cewa something went wrong, please try again. Amma dai wannan shine, kana danna send question, automatically zai je ga WhatsApp. Wannan shine yanda za ka yi request na unban.